وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 7 ga watan Sha'ban, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya dace da 21 ga watan uku, shekara ta 2021 miladiya. Muna darasi na 93 a cikin littafin mana Mukhtasar Zadul Ma'ad. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna magana ne akan fasali da Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim yake bayani akan jihadi martaba martaba ne guda huɗu. Jihadun nafsi na ɗaya kenan, jihadu ash-shaytan na biyu, jihadu al-kuffari na uku, wa jihadul munafiqin na huɗu. To sai zo yana fashin baki, ya ce fa jihadun nafsi, babban jihadi na farko shine yana da martaba a huɗu shi kansa. ‘Ya'ya ne guda huɗu, kowane ɗa shi ma yana da nasa ‘ya'ya. Na farko, abin da ake nufi da jihadun nafs shine ka yaƙi zuciyarka ta san shari'a, dole ne wannan. Na biyu, ka yaƙi zuciyarka ta yi aiki da ilimin da ka sani. Na uku, ka yi da'awa, ka yi kira da ilimin da Allah ya sanar da kai. Na huɗu, as-sabru ala mashaqi da'awati, yin haƙuri a bisa kunci da tsanani na da'awa. A malai ce wa yatahammalu zalika kullahu lillah, mutum musulmi ya ɗauki wannan duka gaba ɗaya saboda Allah. Fa idza istakmala hadhihi al-arba'a sara min ar-rabbaniyina. Idan har mutum ya cika waɗannan abubuwa guda huɗu na jihadun nafsi, to ya zama cikin rabbaniyina, mutane masu tarbiyyantar da mutane a bisa hanya ta Allah. Yace fa inna salafa mujmi'una ala anna al-alam la yakunu ko anna al-alima la yakunu rabbaniyan hatta ya'rifa al-haqqa wa ya'mala bihi wa yu'allimahu wa yaɗu ilayhi. Salafu salih, magabata na ƙwarai, dukansu sun yi ittifaki cewa malami al'alima la yakunu rabbaniyan, ba zai taba zamantowa malami rabbani ba. Da Qur'ani ya ce walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusuna. Malami bai zai zama rabbani. In an ce rabbani shine alladhi yurabbin nas, wanda yake tarbiyantar da mutane daga ƙaramin ilimi zuwa babban ilimi. To sai ya haɗa waɗannan abubuwa kamar haka: ya san gaskiya, ya aiki da gaskiya, ya karantar da gaskiya, kuma ya kira zuwa ga gaskiya. Sanin gaskiya, aiki da gaskiya, sanin gaskiya, aiki da gaskiya, sannan kira zuwa ga gaskiya, ma'ana karantarwa da kuma da'awa. Almartabatu saniya, sai martaba ta biyu ta jihadi, shine jihadu shaitan. Idan kun fahimci karatun kenan, babban abin da ake da buƙatar musulmi a matakin farko ya fara tanada jihadun nafsi. Gyara kanka kafin ka yi ƙoƙari ka gyara wani. Samarwa kanka imanin, samarwa kanka ilimi, samarwa kanka sanin Allah ɗin a matakin farko kafin ka je ka ɗauki takwabi ka ce za ka yaƙi wani. To ka ji ma mataki na biyun ma ashe ba ma zuwa a tunkari abokin gaba ba ne, jihadu shaitani ne. Jihadu shaitan shi kuma yana da martaba guda biyu, wa huwa martabatani: ahaduhuma jihaduhu ala daf'i ma yulqi min ash-shubuhati, الثانية على دفع ما يلقي من الشهوات. فالأول يكون بعده اليقين، والثاني يكون بعده الصبر. قال الله تعالى: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. Ibn Qayyim yake cewa martaba ta biyu a jihadi shine ya kashe shedan, jihadin shedan, ka tanadi makami da zaka yaki shedan. To shi kuma yana da martaba guda biyu: ka yaki shedan ala daf'i ma yulqi min ash-shubuhati, ka yaƙe shi a bisa kawar da ko an gije Duk abin da yake jefa ma na shubha, dan shedan yana sa mutum shubha a addininsa, shubha a rayuwarsa, shubha a cikin mu'amalarsa. Na biyu, ala daf'i ma yulqi min ash-shahawati, ka ture ko ka angije shedan, ka yaƙe shi akan abin da yake jefo ma na sha'awa. Akwai shubuhat, akwai shahawat. Sha'awa, abubuwa na sha'awa. Kun san malamai suna cewa duk wanda ya shiga cikin wuta to akwai bin sha'awarsa, yana sha'awar ran son zuciya, shi yasa ya fada ya shiga cikin wuta. Idan mutum ya kore shubuhat, ya kore shahawat, to insha Allah zai kuɓuta daga wuta. Sha'awar zina, sha'awar ƙarya, sha'awar zalunci, sha'awar kasala, sha'awar ƙin sallah, sha'awar ƙin azumi, sha'awar fasadi, sha'awar ha'inci, sha'awar yaudara, abubuwa dai na shahawat. Yace to na farko in ka kori shubuhat, to shine zaka samu yaqini. Abinda ake nufi da shubuhat, duk wani abin da zai kawo maka cewa babu Allah, abin da zai nuna maka kamar ba Allah, ko kuma ma kai kana ganin ya ma za a zo kana bautawa wani abin da baka taba ganin sa ba, wannan shahawa shubuhat ne, abin da zai rikitar da kai, ya sa maka shakka a addininka. Wani ya ce ya tashi ya waye gari sai yake tambaya wai shi ina Allah ne yake ne. Subhanallah. To shubuhat sun shige shi. Wai shi tun da aka yi duniyar nan ake tabauta Allah na ba a ganin sa. To shahawat kenan. To irin waɗannan suna iya gindayawa mutum su zo su yi gaba da imaninsa ba tare da ya farga ba. To sai ka yaƙi shaiɗan akan wato shahawat, shubuhat. Ka ci sallah, ka ci sallah, baka gaba kake yi wa ba, a saka kai ta azumi, kai ta azumi, an hana ka biyan bukatanka, an ce wai wani ne ya hana ka, to ina yake wani? Hadi kullu shubuhat min ash-shaytan. Shubuhohi ne shaiɗan yake kawowa. Ko shi Allah waye yi shi? Subhanallah. Ko Allah ya za a iya haɗa mutane a kiyama, a yi kaza, a yi kaza, duba kaza, duba kaza da sauransu. Dole sai ka yaƙe shi akan wannan. To idan ka kawar da wannan shine ka samu yaƙini a imaninka. Shine ce fal awwalu yakunu ba'dahu al yaqinu. In ka kori shubha a zuciyarka to ka samu yaƙini. Na biyu, yakunu ba'dahu sabr. Shi kuma shahawat, in ka kori sha'awa a tattare da kai to shine za a samu haƙuri bayanta. Na'am, ka yi haƙuri, watakila ka yi sha'awar ka yi zina, amma ka kori wannan sha'awar sai ya zama ka yi haƙuri. Ka ga kayan wani ka yi sha'awar ka ɗauka, amma sai ka danne zuciyarka, to sai ka zama mai haƙuri kenan. Duk lokacin da aka kori sha'awa, to abin da yake biyo bayan sha'awa shine haƙuri. To shine yayi wannan istinbati ne saboda wata aya ta suratul sajda, aya ta 24, Allah ya ce waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina, mun sanya a cikin su shugabanni jagorori suna shirye da mutane da umarnin mu, lamma sabaru, amma yayin da suka yi haƙuri suka kori sha'awa kenan. Wa kanu bi ayatina yuqinuna, sai suka kasance ko masu yaqini da ayoyin mu, ko ba haka ba ne? Wato sun samu yaqini sakankancewa, sun gaskata Allah Tabaraka wa ta'ala akan duk abin da ya gaya musu, kuma duk abin da Ubangiji din ya hana su shi ma dai sun hannu akan abin da ya hana su. Sai martaba ta uku, jihadul kuffari wal munafiqina kenan. Jihadi da za a yi a yaƙi kafirai, a yaƙi munafikai. Malam ya ce wa huwa arba'a maratib. To shi ma yaƙar kafirai, yaƙar munafikai martaba ne guda nawa? Guda huɗu. Yace bil qalbi wal lisani wal mali wal nafsi. Wa jihadul kufari akhassu bil yadi wa jihadul munafiqina akhassu bil lisani. Martaba ta uku, akwai jihadul kuffar da kuma munafikai. Jihadin da za a yaƙi kafirai a kuma yaƙi munafikai. Shi ma martaba huɗu ne. Ana yi da zuciya, ana yi da harshe, ana yi da dukiya, na ƙarshe ana yi da rai, ana yi da gangan jiki ke.
Zuciya, harshe, dukiya, rai. Yana haɗe da waɗannan abubuwa guda huɗu. Amma jihadul kuffari akhassu bil yadi, shi yaƙar kafirai ya keɓanta da amfani da hannu. Jihadul munafiqina kuma ya keɓanta da amfani da me? Da harshe. Shi munafiki da harshe wato ake yaƙarsa. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Jihadul kuffar za a yi amfani da gangan jiki, za a yi amfani kuma da kuɗi saboda tanadan makami. Sun da za a yi amfani da annafsu kuma dole a tanadi makami. Shine Qur'ani ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Martaba ta huɗu, jihadu arbabi zulmi wal munkarati wal bid'ah. Jihadi na huɗu, to kaga a cikin jihadul kuffar dole sai ka samu waɗannan maratib da suka wuce, sai ka zo ka yi shi na uku, sai na huɗu kuma yaƙar arbabu zulmi wal munkarati wal bid'ah. Wannan shine Sheikh Usman bin Fodiyo yayi wannan na huɗu. Arbabu zulm, azzalimai a zamanin sa, sarakuna da suka ci zalunci, suka yi ta ainihin bid'o'i da shirkoki da munkarai, to su ya yaƙa. Yace shi ma wa huwa thalathu maratiba, al'ula bil yadi idza qadara, mutum yana iya amfani da hannu in yana da iko. Wa in fa in ajaza intaqala ila lisani, idan ba za a iya amfani da hannu ba wajen yaƙar azzalimai da munkarai da yan bid'a, to sai amfani da harshe. Fa in ajaza, idan ya gagara, jahada bi qalbihi, sai kuma ya jihadin da zuciyarsa. Wa zalika adhaful iman, saboda hadisin da annabi ya ce marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Akwai lokacin da za a samu azzalumai su ta zalunta mutane, kamar masu kashe mutane ba, su ta kashe mutane. To ya halatta shugabanni su shirya su kimtsa, yawa a bawa matasa dama, a ba su makami, a ce a tunkare su, yawa ko mu ko su, sai a murkushe zalunci. In zalunci yayi yawa, wasu suna ta murkusan mutane, suna ta musu barna, suna musu ali, to ya halatta a yi amfani da hannu a yaƙe su, a kawar da su, a yi maganin su, saboda su bar mutane su bauta wa Allah, su bar mutane su rayu alal islam wal iman. Ko kuma wasu suka zo suka ce za su shigo da wani abu na zalunci a fili, suna yaƙar mutane. Yanzu kamar misali, ana samu a wasu garuruka saboda lalacewa, wasu kawai samari matasa su ɗauki zalunci su riƙe, duk inda magariba ta yi ko isha'i ta yi, sai su rinka ɗaukan wuƙaƙe suna zagayawa, duk wanda suka samu keke napep suke ɗaukan haya. Kaga keke napep ana ba da balance ɗinsa 2,500, su a tsakanin daga isha'i zuwa ƙarfe 10 dare, ƙarfe 2 dare, sai su ba da 10,000 kawai, sai ya goya su suna yawo a gari. Duk inda suka ga taro ko inda suka ga za su yi wannan, ko wani yana tafiya shi kaɗai, kawai sai su dara su bi shi da wuƙaƙe. Wani abin da nake gaya muku ana yin sa a garin nan. Akwai lungunan da wallahi bayan isha'i ba kai saka bi su ba. Kuma sanannun ne, yara matasa, wasu an san su, wasu gayyato wasu ke yi, kawai sai su samu wuƙaƙen su wasa. To irin wannan sai a tanadi matasan unguwa su ma duk a ba su wuƙaƙen, a ce ku tashi ku kare unguwarku, duk wanda ya zo ku fara gutsure masa 'yan yatsunsa tukunna na hannu, yawa, kafin a zo na kafa. Kwarai da gaske. Amma hukuma ce fa za ta ce a yi, ba ni ne zan faɗa a yi. Yawa, saboda bai kamata a bari wasu su hana mutane sakar ba, ko ba ka ba ne, ko a daina bacci, matasan unguwar su daina bacci, wasu kuma unguwa suke sawa da daddare su ta haura gidajen mutane. Kawai tsagira ya taho da wata tsohuwar wukarsa, gwargansa, ko wata addarsa, ko wani abu sauransu. A je a samu makamai masu lafiya, a samu samari matasa su yi gadin unguwarsu. Duk wanda ya fito lokaci ƙarfe kaza aka gane shi, shikenan zancen sa ya kare. To da irin wannan ana murkushe zalunci, sai ku ga an zauna lafiya a unguwa. Amma kowa yana jin tsoro, Kowa ya shiga gida ya rufe gida, kowa yana kaza, kowa yana kaza, to sai su hana mutane. Hatta kai ga yanzu matan aure ba su isa su fita unguwa da daddare ba, don za a bi su da ƙarfin tuwo a matse su, a kwaci abin da ke hannunsu. Wannan ba daidai ba ne, wannan zalunci ne. Wallahi malam, ta kai ga wasu unguwannin wallahi har gate suke kafawa. Duka duka ba wai daren kirki ba, ƙarfe 9, ƙarfe 10, irin wasu layuka kawai sai yan iskan unguwa kawai su zo su jera taya kawai. Ka taho da motar ka kawai sai dai ka ga tudun taya. Alhaji tsaya. Kana tsayawa za su ga gansu da wuƙaƙe. Su farke ka ko ka ba su wayoyinka ko ka ba su duk abin da kake da shi. Wasu ma har ATM suke karɓa ma da PIN number ɗin ATM. Duk a garin nan ana yi da sauran garuruka. Kaga wannan ai zalunci ne. Idan har hukuma ba ta da 'yan sandan da za ta magance, ko kuma mutanen unguwa ba su da 'yan vigilante da za su magance, ba ku da samari matasa? Akwai matasa, don me za ku yi ta bacci a unguwarku ana fashi? Ai bacci bai kama ku bayi ku matasa ai. Ba wani bacci, ai ba sai na jira ɗan sanda ko wani soja ba ai. Shiryawa za a yi sosai, ku wasa barandamin ku akan kwalta ɗin unguwar kakar kakar ya yi wuta tukunna kowa ya gani. Ƙwarai da gaske, a samu itatuwa masu lafiya. Mutuwa rai ɗaya ne a karam kalla, rai ƙwaya ɗaya ne. Yadda wancan yake jin tsoron mutuwa, kai ma kake jin tsoro. To babu dalilin da wasu za su kai su lalata abin nan, ko kuma su mai da unguwa dandalin mashaya. Yau ɗan ƙwaya ma har yana da wani ƙarfi wanda duk wiwi ta lalata shi. Kai da kake cin dawa lafiyayya da tuwo miyar kuka da ƙarfi a jikinka, ka ji tsoron wani ɗan ƙwaya. Ba daidai ba ne ba. Duka wasu abubuwa ne waɗanda wato musamman a nan arewa abu ne da ko'ina kusan in ka je za ka je yana developing, yana ta ƙaruwa. Unguwarku ba za ka iya shiga ba in dare ya yi, unguwarku ne. Wasu guraren wallahi asuba wani bawan Allah ya ce ta ai malam ko asuba ba ma iya fita saboda akwai yara tsageru suna nan. An taɓa yin haka? A'a. Laifin matasan unguwar ne. Dole sai an samu sacrifice, an yi gadin dare, an yi gadin yamma, kuma duk wanda ake tunanin mai irin wannan ɗabi'a ne to sai a sanya za a yi da shi. Za su daina wallahi. To iya illa wato uwa uba kuma hukuma, in hukuma ta so gyara wannan abun lokaci ɗaya za a gyara. Muna faɗa muna maimaita, wato ana samun ha'inci daga wasu daga cikin ba ni sunan shi, jami'an tsaro. Ana samun ha'inci, wasu ba sa tsoron Allah sai wanda Allah ya kuɓutar a cikinsu. Ku ‘yan uwanmu ne, ba ku da wani bambanci da mu in ban da uniform ɗin da kuka saka ba, sai ƙarfin da kuke riƙe. Kuma mutane ne, kuma an ɗauke ku aiki ne don ku kare mutuncin ƙasa, ku kare ‘yan ƙasa, ba ku zama azzalumai ba. Na je wani gari, wani ya zo yake bani labari an sace ubansa, mahaifinsa, ya ce da magariba shi ya zo ya buɗe wa uban gate, suka shiga. Suna zuwa sai ga wata jib mota ta taho, aka jira-jira da bindigogi kawai, aka ce uban nan kawai ya fito a tafi da shi. Yaron da ya samu ya tsallaka katanga ya gudu. Shi gudun da ya zuwa ya je ga jami'an tsaro suna kusa da wurin, suka damƙe shi yana ihu, sun yi kwaba da bindiga ba wanda ya isa ya zo. Suka murkushe suka sa shi a motar nan. Ya je gurin jami'an tsaron nan yana ce musu ga babana can an yi kidnapping ɗinsa an kama shi, ku taimaka mu, ku taimaka mu, ba wanda ya tashi. Yana cikin maganar sai ga motar da ta kamo uban nasu, ya ce ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan, haka ta wuce. Har yau uban baya. Sun yi waya sun karɓi naira miliyan 9, sun daɗa buƙata, sun ce sai an ba su miliyan 14. An je an sai da duk abin da aka sayar gaba ɗaya, duk kadarinsu an sayar, kuma sun karɓe kuma ba su dawo da shi ba. Amma fa a lokacin da ya wuce ɗin, kamar yadda shi ya faɗa, ya ce ya faɗa, amma ba a Najeriya ce ba wanda ka isa ka gayawa, wa zai bi maka kadu, ba wanda zai bi maka kadu. To wannan shine abin bakin ciki da yake damun mu, rashin adalci da rashin gaskiya, da mutum ya yarda in dai an bashi wani abu a yi komai a ƙasarsa, in dai za a baka cin hanci komai ma a yi a ƙasarka, wanda wannan ba daidai ba ne wallahi. Yanzu wannan yaron da aka yi masa wannan, Kana jin in wani ya zo ya tallata masa ta'addanci, ya ce ɗauki makami da inda ga ɗan sanda ko soja kashe shi, zai ki shiga? Zai shiga, ba abin da zai hana shiga, saboda shi yana ganin kaza kaza. To shi yasa wani ta'addancin mu da kanmu muke samar da shi a cikin matasan nan. Tsabar zalunci da rashin bin abu a daidai da son zuciya da neman ita kanta tara duniyar gaba ɗaya. Fatan mu Allah ya gyara mana bara gurbi da suke cikin jami'an tsaron mu, bara gurbi waɗanda suke riƙe bindiga da suka kaki dan abin da za a ba su, ba wai dan kishin ƙasa ba. Dole ne soja ko ɗan sanda ko custom ko immigration, ba wai shi aikin asali yana yin sa ne dan a bashi albashi ko ya samu kuɗi ba. Duk mun sani ko a training ɗinsu ana gaya musu aiki ne na sacrifice, aiki ne na ba da rai, aiki ne na bautar ƙasa, aiki ne na kishin ƙasa, aiki ne na ka taimaka wani ya kuɓuta ko da kai za ka halaka. Haka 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 manufar aikin take. Duk wani aiki na kaki za a iya zuwa a kashe ka, talakan ka ya tsira. Za ka iya zuwa ka je ka shiga haɗari, mutane su kwanta a gida, kai kuma ka shiga haɗari. Haka abin yake. To in abu ya juya ya lalace, za a iya ɗaukan kuɗi a baka ka koma gefe, ɗan ta'adda ya zo yi wa talaka ta'addanci. Kaga the aim is defeated, aikin naka baka cika dokar aikin ba. Wannan fa a yaren Turanci da Turawa da bokon a wajen Turawa, a gurin duk waɗanda suka ƙirƙiri wannan abu, haka aikin yake. Aiki ne na taimako, aiki ne na agazawa. So da yawa za ka ga wasu abubuwan ga sunan, sai dai kai addu'a kawai Allah ya sauwaƙe. Amma ƙasar mu ce, dole mu yi ta kwakwazo don a gyara ta. Eh, mu yi ƙoƙari mu yi ta kwakwazo don a gyara. Wanda yake laifi ya ji ya gyara, ba fushi za ka yi ba, ba ɓata rai za ka yi ba. Kai ka gyara naka, kai ma ɗan siyasa ka gyara naka, kai ma manomi ka gyara naka, kai ma malamin makaranta ka gyara, kai ma malamin jami'a ka gyara, kai ma ɗan kasuwa ka gyara, kai ma malamin addini ka gyara, kuma matasa ku gyara, 'yan mata ku gyara, kowa ya gyara ɓangarensa, sai mu ji daɗin zama a ƙasan. Amma in barna corruption ɗin yayi yawa a ko'ina, to ba za mu taɓa jin daɗi ba. Na sha faɗa a karatu ina maimaita, malam, da wahala ka ga wata ni'ima da Allah ya yi wa wata ƙasa a duniya, a Najeriya ba mu same ta ba, inda na arziki ne. Waɗanda ba mu ba suna sha'awar mu yadda suke ganin arziki ke zuba a ƙasar mu, malam. Amma ba mu da maintenance, ba mu da hanyar cin moriyar arzikin. Ga daji, jirgi kawai za ka hau daga nan za ka je Abuja ko za ka je Lagos, wallahi in ka tashi abin da za ka fi yawan gani daji ne. Kuma duk inda ka ga dajin nan akwai ruwa ya ratsa shi. Me ake nema damar ruwa ya ratsa daji? Ga wurin noma, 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 noma tushen arziki. Noma kadai in Najeriya ta riƙe, ba fetur, ba gwal, ba gas, ba komai, zai iya riƙe ta, ta ciyar da ƙasashe a duniya, ta ciyar da ƙasar ta, kuma ta samu tattalin arziki, ta biya albashi akan noma kawai, cikin arzikin da Ubangiji ya bamu. Amma ba a yi mana shirin mu amfana da noman ba. Duk ƙauyukan da suka riƙe noman suna ta yi, suna kulawa da shi, za ga Allah ya sauƙaƙa musu rayuwa daidai gwargwado, musamman a irin wannan zamani da amfanin gona ya yi daraja, wanda yau Allah ya bar wa kansa sanin daga nan zuwa wata 2, 3 ana gudun damana. Kafin damana ta zo ta a samu amfanin gona ya shigo gida, ana tunanin wajen wata 6 ko wata 5 ko wani abu makamanci wannan. A yau ɗin nan da muke ciki, wannan masara, buhun masara ta talaka naira 20,000, wanda ba rayawar haka ba ta wuce 7,000, 6,500 ba. Kai shekaru 2, 3 da suka wuce an sai da buhun masara 3,000, 3,000 da wani, amma yau buhun masara ɗaya wannan kafin ka nika ta ka fidda dusarta naira 20,000. Shinkafa fa, taliya fa, kwana-kwanan nan muke sayan katan ɗin taliya 1,700, 1,500, 1,000, amma yau taliya naira 4,000 zuwa 5,000, kala-kala. Shinkafa kwano ɗaya nawa ake sai da ita? Kwano ɗaya wani a gidansa sai ya murkushe kwano huɗu. Tsada, komai da ka sani tsada. To yanzu in aka ƙara wata 2, wata 3, yaya mutane za su rayu? A daidai kuma wannan lokacin yanayin kuma ana ƙoƙarin a ƙara mai. In aka ƙara mai kuma komi dubli ne ke. Kada Allah ba su ikon ƙarawa. Su kuɗi da kake gani ana yin su ne a samu albarka.
A samu albarka, ba wai a yi a tara su ba kawai, a ƙara kuɗin ma wasu su murƙushe kuɗin, ba lalle talaka ma ya amfana da su ba. Ko ka kasa ganin wace rariya ne ake rarewa kuɗin, ina suke tafiya, Allahu a'lam. Duka waɗannan abubuwa ne na larura da ya kamata mu lura da su cikin lissafi, dan ba zai taɓa yiwa mu rayu mu bauta Allah ba sai mun samu ingantacciyar rayuwa. Shi yasa addini yana tafiya ana ibada kuma ana inganta rayuwa. Dole ka samu abin da zaka ci, dole ka samu wurin da zaka zauna, dole ka nemi suturar da zaka sa, dole ka nemi ka samu ilimi, dole ka samu abinci, dole ka samu abun sha, dole ka samu harkar kasuwa da waye. Dole ne wannan larura ne in dai zaka rayu a duniya, to dole waɗannan abubuwan kana buƙatar su. To yayin da aka matse ka waɗannan abubuwan baka iya samun su, to ibada ma baka iya yi ba. Allah sa kuna gane. To kada a yi zalunci, kuma a daina barin azzalumai suna zalunta mutane. Ana ta kukan azzalumai da suke amfani da makami ko su kidnapping ko su kashe mutane ko su sace mutane ko su haura gidan mutane ko su abuna. Amma akwai azzaluman ofis kuma, wanda su ma bai kamata a manta da su ba. Idan muna mun wato yan ƙwaya sun addabe mu, yan daba sun addabe mu, yan area boys sun addabe mu, yan shaye-shaye sun addabe mu, to akwai kuma ɓarayi na ofishin gwamnati, su ma sun addabe mu wallahi, saboda sun hana a mana aiki a ƙasa. Duk abin da ya fito na wanda talaka zai amfana sai sun datse su sun cinye shi. To su wannan su kuma kassara rayuwa suke gabaki dai, suna tsaye da abubuwa ne gaba ɗaya. To su ma azalumai ne, kuma ya kamata gwamnati ta yaƙe su. Duk wanda aka gane macuci ne, maha'inci ne, yana cin kuɗin bayan Allah a ofishinsa a kujerarsa, sai a haramta masa kujerar kuma a kai shi kurkuku sai ya biya, don ya biya talakawa kuɗin makarantar 'ya'yansu, kuɗin ginin makarantar 'ya'yansu, kuɗin tsaron da za a kula da rayuwar 'ya'yansu da iyalansu, kuɗin kaza, kuɗin kaza. To sau da yawa an fi mai da hankali da magana akan magance 'yan shaye-shaye, magance masu sare-sare, magance masu ɗauke-ɗauke, amma sai a manta da kuma na ofishi kuma na gwamnati masu yi da rijista. Shi AC yana dukansa yake yin satarsa, kuma zai maka satar da wallahi tallahi idan ya maka sata ɗaya ta shekara ɗaya, wato ɗan fashi da makami guda 1000 ba za su yi maka wannan illar ba. Ko ba haka ba ne? Mu tsaya mu fahimci gaskiya fa. Ko ba haka ba ne? Yanzu ɗan fashi da makami wataƙila ya tsaya ya yi fashi ya karɓi miliyan 10, miliyan 20, waye waye da sauransu. To wani shi kaɗai da biransa a ofis ɗinsa, shi kaɗai a ma'aikatarsa ya zuranye kuɗin gwamnati ya fi biliyan kaza. Yanzu wannan bai fi ɗan fashi da makami illa ba? Ya fi. To amma su wannan 'yan gata ne, in an yi magana a kai sai su turo a garkame ka, aje a rufe ka. Waɗancan ɓarayi 'yan fashi da makami na bakin titi su ne ba su da gata, su ne za a kama su, za a harbe su. Ya kamata mu zama masu fikihu, masu ganewa, mu rinka yin sara muna duban bakin gatari. Kaga mutane sun samu kuɗaɗen gwamnati malam sun mai da yadda ka san wato tsoho su ce ta haife su akan wannan dukiyar. Jido kawai su ta tara abubuwa, su mutum ɗaya kaga shi kaɗai, shi ba gona ba, shi ba noma ba, shi ba business, shi ba, ya tara duniya. Wallahi malam, wani shi kaɗai gida kawai da ya gina, unguwa guda ya gina, shi kaɗai gidansa unguwa guda, kuma daga shi sai matarsa shi ɗaya. Aikin banza banzan bazara, ya gina gidan kuma ya zauna daga shi sai matarsa shi ɗaya, kuma ta juya shi yadda ta ga dama. Uwarsa idan ta zo ba ta kwana a wannan gidan, sai dai a kai ta wani boys quarter. Ya lait Allah ya gyara mana halin mu. Malam ya ce idan ka hada waɗannan lissafai guda uku, fa hadhihi 13 martaba min al-jihad, waɗannan su ne martaba guda 13 na jihadi. Wa man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bil ghazwi, annabi ya ce duk wanda ya mutu bai yaƙi ba kuma bai zantar da ransa yayi yaƙi ba, yayi ɗaya daga cikin irin wannan jihadi da aka faɗa ba, to mata ala shu'batin min an-nifaq, ya rasu a bisa wani ɓangare na munafurci. Allah ka kiyaye mu. Kenan dole a cikin waɗannan jihadi gazo ne, yaƙi ne. Ka yaƙi shaidan, ka yaƙi zuciyarka, ka yaƙi abokin gaba, duka maƙiya ne gabaki ɗayansu.
Idan a ranka baka ji zaka kori wannan abun ba, to lalle ka mutu akan shu'ba minan nifaq. Malam ya ce wala yatimmu jihadu, asalin shi jihadi na al'ada baya iya yiwuwa illa bil hijra, sai an yi hijira. Kafin a jihadi sai an yi hijira. Me hijira? Mutum ya kaurace daga inda yake ganin ana sabon Allah, an hana shi ya bauta Allah, sai ya bar wani guri ya koma inda zai bauta Allah. To walal hijratu wal jihadu illa bil iman. To kuma hijira din da kuma jihadin, sai an yi hijira sai a zo a yi jihadi. Shine ka'ida ta shari'a. Ba yanda za kana cikin mutane, kana suna cikin barna, ana tare da kai, baka kaurace ba kuma ka zo ka yaƙe su, ba zai yi ba. To shi kuma da hijirar da jihadin gaba ɗaya ba za su taɓa yiwuwa ba sai da imani. To shine ya ce ma ka yi jihadin nafsi, dan wannan jihadin nafsin shine zai makana maka imani. Yace warrajuna li rahmatillahi humul ladina qamu bi hadhihi thalatha. Masu neman tsammanin rahamar Allah su ne suka tsayo akan wannan abubuwa guda uku da muka ambata. Allah ta'ala ce innal ladina amanu, ka gani imani, wal ladina hajaru, kaga hijira, wajahadu, kaga na uku suka yi jihadi fi sabilillahi, ulaika yarjuna rahmatallah. Wadannan su ne masu tsammanin rahamar Allah, wallahu ghafurur rahim. To kaga yadda tsarin abun yake, al-imanu, al-hijratu, al-jihad. Kuma ba za ka iya tabbatar da imanin ba sai kai wancan matakan da muka faɗa. Dan imanin ba ruwa ne kawai ake shan sa ba, sai an yi da gaske. Yawwa, mu da yau Allah ya jarrabe mu sallah biyar ma ba ma iya yin ta a take. Khamsu salawat fa mutum ya jera yana yi a jam'i baya iya yi, sai kaɗan a cikin mu. Waye a cikin mu yake iya jera wata guda cur bai yi fashin jam'i ba? Kaga akwai gyara. Salaf ana faɗa mutum ɗaya sai ya ce shekararsa 40 bai taɓa rasa ta da iƙama ba. Wani ya manta a rayuwarsa an taɓa yin wata Alhamis ko wata Litinin baya azumi, ya manta, ba zai iya tuna ba tun da ya zama baligi ya zama akili. Babu wani azumi da zai zo gindaya ko na ayyamul bid 13, 14, 15 ga wata, ko azumin Arfa ko azumin Ashura, Tasu'a, babu wani azumi irin wannan na nafila da ya taba zuwa bai yi shi ba, bai taba tunawa ba. Ni fa da ni da kai sai abin da Allah ya ko ina sun sa hannu, su ne sadaka, su ne kiyamun laili, su ne karatun ƙur'ani, su ne salatin annabi, su ne biyayya ga iyaye, su ne taimakon gajiyayyu, su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza. Shi kansa wannan jihadin da kuke gani, wallahi nake gaya muku, idan an gaya muku wasu abubuwa da mu fa a nan arewa kawai za ku gane da sauran aiki a gabanmu. Yanzu na yi tafiya yau ɗin nan na dawo kwana biyu uku, wani ƙauye da na je, mutanen garin suke gaya mu, suka ce malam nan taku kaɗan za ka yi kusa da Kamaru ne, kaɗan za ka taka, a nan Najeriya ne, jihar Adamawa. Ya ce wallahi mutane ne malam, galibinsu Fulani ne, tsirara suke, ko riga ko wando babu, ganye suke sawa. Idan kai mai rigan nan ka shiga gurinsu gudu suke. Duka duka a nan jihar Adamawa fa, kuma suna nan suna rayuwa. Idan ka je sai ka samu sai ka haɗa kai da jauran garinsu ko wani wanda aka sani, sannan sai a tsayar maka da su. Mace budurwa da mamanta a gabanta, babu bireziya, to me bireziya, san bireziya ba, ba zani, masu gata a cikin su ne suke ɗaura fata a nan nan nan. Duka duka 'yan awanni ne in ka je Yola, Adamawa za ka yi kafin ka shiga ƙauyen. Suna nan birjik a daji ne suke a cike, wasu suna kan duwatsu, wani suna cikin daji. Ina ƙungiyoyin addini? Mun zauna a cikin gida muna ta kafirta juna. Ina suke? Ina muke, ina muke, ina masu da'awa? Wallahi malam idan ka shiga za su ce ka musulantar da mu, dan Allah ko za ka musulantar da mu, ko za ka musulantar da mu. Su so suke a musuluntar. Yau ɗin nan nake magana da wani malami daga cikin malaman jihar, ya ce ai malam ai alkawari ne in ka shiga wannan gurin dole sai an musulunta kawai, shiga musulunci suke ta yi kawai.
Amma fa suna nan birjik, ba a ma kai ta kansu ba, da'awar ma ba ta kai kansu ba. Riga fa ba su da shi, riga ba san riga ba, ɗinki tela babu, ba yadi. Kawai noma suke, kawai su noma, su ɗebi ruwan kogi su sha, su abin ɗinsu kawai haka suke, haka suke cin abu. Wasu ko magi ba sani ba wallahi, ballantana gishiri. Haka suke rayuwa. Sai mu zo mu zauna a nan muna kwakwazo mun bar waɗannan. Kuna tsammanin Allah bai zai tambaye mu me yasa ba mu je kan waɗannan muka isa musu kalmar Allah ba? Kuna jin da sahabbai suna nan za su bari irin waɗannan wuraren ba su je suka kai kalmar Allah ba? Amma kun san abin da zai ba ku mamaki? Kuma za ku tarar da tutar siyasa kuma a can ta jam'iyya, ƙwarai kuwa. Tuntunin an kai musu PDP, an kai musu APC, an kai musu APGA, an kai musu wacece, ba abin da ba kai ba. To ba nan kaɗai ba, a jihar Kebbi nan ma akwai, tsakanin Kebbi da Sokoto wayewa da sauran suna nan birjik su kwanta gora ɗin nan, akwai daji suna nan, ko riga ba sa sawa. Ina faɗa ne duk kowa yana gani na duniya duk ana ji. A je a gani. Ina sarakuna wanda suke sarautar wurin. Wannan fa ba a shiga Kamaru ba, ba a shiga Chadi ba fa. Wanda duka a matsayinmu na Najeriya, musuluncinmu na Najeriya ya kamata a ce ƙarfin musuluncinmu ya kai muna fita da awa har Kamaru, muna kai karma Allah Kamaru, muna kai karma Allah Chadi. Ban muku maganar Nijar ba fa, su ma irin wuraren nan suna nan birjik. Su kuma Nijar abin da zai burge ka, dukkan su majority 'yan Nijar duk musulmi ne, amma kuma ba ilimin. Suna buƙatar a ilmantar da su, suna buƙatar a gina musu masallatai, suna buƙatar a karantar da su. Alhamdulillah, ribar da Allah ya Nijar duk musulmi ne, majority Nijar musulmi ne. Shi yasa ƙasar Faransa ta sa musu kafan zuƙa, ta sa ƙarfi a cikin komai take shiga take yi, saboda kada a bari, ba ni sunan shi, kada a bari musulunci ya shiga ya ƙarfi. Amma yanzu alaƙar mu da Nijar ya kamata a ce shekaru da dama Najeriya ta shigar da da'awa da karantarwa da taimako wannan ƙauyukan da garurrukan. Akwai wurin da wallahi mota ba za ta shiga ba sai dai da mashin. Akwai wurin da mashin ɗin ma sai dai ka ajiye shi ka tattaka ka hau. Me amfanin rayuwarmu idan za mu zauna muna saka riguna masu kyau, muna cin abinci masu kyau, muna auren jajayen mata, muna gina gidaje, muna hawa motoci masu tsada, ga 'yan uwanmu suna buƙatar la ilaha illallah mu kai musu ba? Me amfanin rayuwar mu a nan? To yanzu fa mu wannan a Najeriya nake gaya muku muna da wannan challenges din. Satin da ya wuce a karatu na muku magana akan wada'i situation na Kano State ma. Kano State ma tumbin giwan tumbin musulunci ma a Afirka din da ake gani, har yanzu muna da maguzawa na fitar hankali. Kiristoci kuma tsallakowa suke daga kudu suna ta ɗiban, suna ta ɗiban, suna mai da su kiristanci. Waɗannan mutanen da nake gaya muku, idan ka kai musu tsohuwar riga ko tsumma sai sun kusan maka sujada saboda murna, saboda ba san riga ba malam, ba san wando ba. Na gaya maka fannan duk inda ka yi awa 5, 6, 7, 8 za ka je ka tarar da waɗannan mutanen da nake gaya maka. Wallahi haka na dawo jikina ya sanyi ƙwarai da gaske da aka zo aka bani wannan labarin. Allah ji malam Jafar, Allah ya masa rahama. Ana bani labari cewa ya shiga wasu wurare a cikin zagayensa na wa'azi, ya shiga wasu wurare kusan waɗannan wuraren cikin ƙauyuka. Sai ka gaba ƙauye ya zo sai ce ai ya san shi, ai ya taɓa zuwa ƙauyen nan. To haka da awon take. Dole sai mun fita mun shiga ƙauyuka mun karantar. Na faɗa muku a iya fahimta ta da wasu daga cikin malamai da suka fahimta, wannan ta'addancin da ake ta mana a Najeriya ya gagare mu. Wallahi akwai sakacin da muka yi na ƙyale ƙauyuka, muka bar su, wasu suka je suka koya musu ta'addanci, inda mun kai musu musulunci ba. Su ba samu jin daɗin rayuwar gwamnati, makarantu, rijiyoyi, hanyoyi duk ba samu ba, kuma ba kai musu musulunci ba, ba dole su yi ta'addanci ba. To ai ba san Allah da zai hana su je su kashe wani ba. So da an je an musu tallan bindigogi da helicopter, an ba su kuɗi, an fasa musu daloli, an nuna musu kuɗi, an nuna musu, an kai musu kifin gwangwani, an kai musu abinci na jin daɗi, aka ba su, dole su karɓa su hau hanya. Mu kuma nan muna zaune ba mu je muka taimaka musu ba.
Suna da haƙƙi wallahi al'azimu akan mu. Me yasa ne wannan bayani? Saboda ina bayani ne akan jihadi. Ku ɗauka wannan aikin shi ma jihadi ne. Kaga yanzu ashe in ma mutum ya zo ma ya tunani ya ɗauki wani makami ya tunkari wani kafiri wai zai sare shi ko ya kashe shi ma, ai yanzu bata ma taso ba tukunna. Akwai sauran aiki, ba cewa aka yi babu kwata-kwata ba, akwai. Aljihadu madin ila yawmil qiyama, haka manzon Allah ya ce, yana nan har tashi alƙiyama. Amma ba zai yi ka hau sama ba baka tattaka matakala ba. Waɗannan mutanen suna da buƙatar taimakon mu wallahi, mu tallafa musu, mu agaza musu. Ya Allah ka ba mu ikon gyarawa. Mala yake cewa wa kama annal imana fardun ala kulli ahadin, kamar yadda imani farilla ne akan kowane ɗaya, fa fardun alaihi hijratani fi kulli waqtin. Hijira guda biyu farilla ne a kare shi a kowane lokaci dama ta samu. Hijratun ila Allah azza wa jalla bil ikhlasi, ya hijira zuwa ga Allah da yin ikhlasi. Wa hijratun ila rasulihi bil mutaba'a, da hijira zuwa ga manzon Allah tare da biyayya. Waɗannan hijira guda biyu, kai hijira ka koma ga Allah, kuma kai wato bil ikhlas, ma'ana ka kaɗe ta Allah da bauta shi shi kaɗai. Sannan na biyu, kai hijira zuwa ga manzon Allah shi kuma ka bi shi, biyayya ga manzon Allah shine hijira zuwa gare shi. Wa fardun alaihi jihadu nafsihi, kuma farilla ne akan kowane mutum musulmi yayi jihadin nafsi, ya yaƙi ransa. Kun ga rayukanmu nan a cike suke da son zuciya. A gidajenmu ma da muke kulawa da su, wallahi son zuciya yana shiga cikin sha'aninmu. Abu a gane ƙarara wannan abin son zuciya akai, ballantana ga wani makoci ko aboki ko ma'aikata ko wani gwamnati. Wa shaitanihi, da kuma shaidan ɗinka. Fa hadha kulluhu fardu ainin, duka waɗannan abubuwan gaba ɗaya farilla ce ta kan kowa, shine fardu aini, farilla ta karan kanka kai. La yanubu fihi ahadun an ahadin, ɗaya baya wakiltan wani, kowa sai yayi. Jihadun ila Allah bil ikhlasi, jihadun ila rasulillahi bil mutaba'a, sannan kuma jihadun nafsi da jihadun shaytani. Duka wannan dole ne sai mutum musulmi yayi. Amma jihadul kufari wal munafiqina, wannan faqad yaktafi fihi bi ba'd al umma, akan iya ko faqad yuktafa fihi bi ba'd al umma, wasu suna iya yi a cikin al'umma su ɗauke wasu nauyi. Wato a nan Ibn al-Qayyim fiqhun da za ku gane ya raba muku jihadin, akwai na dolen dole wanda kowa sai yayi, shine kai jihadi zuwa ga Allah da ikhlasi, kai hijira kai zuwa ga Allah da ikhlasi, kai hijira zuwa ga manzon Allah da mutaba'a gare shi, sannan kuma kai jihadun nafsi, kai jihadun shaytani. Wannan shine na dolen dole a karan kanka kai. Amma yaƙar kafiri, ɗaukan makami ka yaƙi abokin gaba, wannan fardu kifaya ne. Idan qama bihi al-ba'd saqata 'anil baqin. Idan duk al'umma ba su yi ba gaba ɗaya, to duk suna da laifi. Amma in aka samu wani ɓangare na al'umma suka ɗauki na wannan nauyin suka yi, to shikenan sun ɗauke wa sauran. To abin da ake so ka fara gane, sai ka ɗabbaka na dole dolen akan ka tukunna, dan shine zai wato zai qualifying ɗinka ka samu kai jihadul kuffar. Ai za ka yaƙe su ne don ba su da gaskiya, dan za ka yaƙe su ne don sun hana ka addininka, to sai zama kai ma baka ma yin addini. Yanzu a cikin musulmi akwai wanda baya sallah, baya sallah, ga bala'in tsafi, sihiri, kuma mutum yana sallah wai a matsayin musulmi ne shi. In aka gaya maka yadda ya tafka, to sai ka ga mushrikin ma ba zai ba. Mutum ya je neman magani ko sa'a ko rabo a wajen boka. Har yanzu mutanenmu musulminmu Hausawa ba su daina, da Fulani ba su daina zuwa gurin bokaye suna neman arziki ko neman mulki ba. Wani ya je an ce masa yana so shi kuɗi yake so ya je gurin malaminsa. Har yanzu ba a daina samun malamai bokaye a cikin unguwanninmu, a gidajenmu suna zaune ba, suna bokanci, suna limanci, suna bokanci, suna sallar gawa. Alhali ba'idina anil islam kullal bu'd, sun nisanci musulunci dukkan nisanta. Shi kuɗi yake so yi. Malami ya ce da shi, ga wani daki can, shiga ka je ka duba.
Ya shiga je duba, babu komai a ɗakin sai wani farin kyalle. Ya za a yi malam? Ya ce ka je ka nemo farar budurwa, ka je ka san yadda za ka yi ka kawo ta, ka yi zina da ita a nan, kuma maniyinku ya zuba a kan wannan kyallen, ku goge maniyinku a cikin kyallen nan, ita ka sallame ta, ka zo ka ɗauko wannan kyallen ka sa shi a ruwa, ka wanke ruwan, a zuba shi a kofi ko a kwano, ruwan wannan ƙazantar. Ka je ka nemo kare, a yanka kare, a ɗauki naman karen nan a dafa shi da wannan ruwan ƙazantar, ka cinye wannan karen. To wannan ma ba shi ba ne ba, ai ba shi ba ne ba, ba kuɗi yake so ba. Ka cinye naman karen nan, sannan ka je ka nemi mahaifiyarka da daddare ka yi zina da ita. Haka aka ba su, kuma suna sallah, wai musulmi ne, kuma suka yarda, kuma wai malami ne har da sharbi a hannunsa. Malam, boka boka bala'insa ya isa a cikin al'umma. Sharrin boka, masifar boka ta isa. Hakan kuma aka yi. Ya je ya tinkari mahaifiyarsa da ƙarfin tuwo sai da ya sadu da ita, saboda bokan ya ce masa a cikin wannan shekaran za ka ga kuɗi na fitar hankali. Kuma ya je ya yi. Ɗaya na biyun da ya je ya duba ya ga mahaifiyarsa ya ce kai, ba zan iya ba, na haƙura da kuɗin nan. Ɗayan shi ma ya je ya duba ya ce kai, kamar zai yi ce kai, to ai wani ma ya samu kuɗin nan bai yi ba, ai wani ma ya samu kuɗin nan bai yi ba. Kaga Allah ya sa mai hankali sai bai ba. Shi kuma wancan ya je yan uwan suka kama shi, suka rufa shi da duka, suka ba shi kashi na fitar hankali, sai da ya fita kamar zai tafi lahira, aka ƙwace shi. Da ya farka ne yake ba da labarin ga abin da ya yi. Wannan fa a cikin wannan al'ummar ne yake wannan abu. Kuma kar ka yi mamaki ɗaiɗaikun mutanen da kake rayuwa da su sun yadda in dai akan duniya ce da za su samu, in dai akan duniya ce da za su samu, sun yadda su zubar da imanin su yi kome. Kun ga ai da sauran aiki a gabanmu. Malam, za ka iya zuwa wallahi gari guda ƙauye ka je ka jera mutane 100, ka jera suka ce wallahi a karanta maka fatiha lafiyayya, wallahi ba za a iya ba. Babu. Wasu fa suna yin musulunci ne saboda gado, sun gaji musuluncin gado ne, amma babu karatun, ilimi babu, an kashe shi, an rage mai daraja, bai da kima, ba a taimakon a yaɗa shi a fahimci addini da yawa. Ni ɗinnan wata shekara na zo ina interview wasu alhazai za su je hajji. Wani babban alhaji ya zo shi da mota rabka tsatsiya da matarsa ta haife ni, za su je aikin hajji. Zan musu interview kafin a cika musu form aiwa isa. Ta zauna, ki karanta fatiha, wallahi bata iya ba. Ta haife ni, ta haifi wanda yake sama da ni, wallahi bata iya fatiha ba. Nai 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 na lalumo mata in na hatsa ka ita ce gajeriyar sura, na ce buga, wallahi bata iya ba. Na kira shi na ce alhaji, to wannan me amfanin biya mata kujerar nan? Da wannan kujerar ka biya mata, ai da wani almajiri ka kira shi ka biya shi ya shekara yana koya mata. Yanzu gaba ɗaya tana rayuwa bata iya fatiha ba, kenan ba ta sallah. In ta yi sallah ma Allah bai zai karɓa tunda bata iya fatiha ba. Akwai wani uzuri da za ka yi mutum musulmi balagagge baligi ya kai wani shekarun bai iya fatiha ba ya mutu ya je tarar da Allah, kana da uzurin da za ka yi masa? To wallahi malam suna da cewa kawai da Allah malam kawai dai a ɗan rubuta mana dai a wuce, za a gyara kawai. Bai ta iya ba. Kuma suna nan, ku tambayi malamai islamiyya za su gaya muku, ba ana yin makarantun islamiyya ba, za a kawo mace iya mace, wallahi a ce hajiya karanta fatiha, wallahi ba za ta iya ba. Akwai aiki fa a gaban mu malam, akwai aiki. To gwanda ma yanzu an samu saura ta makarantu, ana karantar da yara a unguwanni, shi ba kowa ne waye ba, akwai wanda ba sa tura yayansu makarantun islamiyya sai boko. Boko kan ba fashi, ko nawa ne za a kashe wa yaro ya je ya boko, ko nawa ne. A shi duk an je an yi bokon, an je an dawo, kuma babu aikin da za a yi da bokon.
Allahn kuma da za a bauta masa a yi karatun da za a samu shiga aljanna kuma an ƙi a yi, kuma gashi mutuwa tana ta ɗiban mutane. So duka waɗannan yan uwana samari matasa ya kamata ku rinka sa su a cikin hisabi, kuna sa su a cikin lissafi. A wannan fasalin za mu dakata insha Allah ta'ala. Wani sati za mu ɗora a kan fasali na gaba, wa akmalul khalqi inda Allah azza wa jalla man akmala maratibal jihadi kulliha. Wa bi hadha al-qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.